Tambaya ta 30, yaushe ne wahayi ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wahayi ya fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, saboda hadisin da ya zo, hadisin Abi Qatada, yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da yin azumi a ranar Litinin da yake yi, sai yake cewa ai wannan rana ce da aka aiko ni a cikinta, sannan kuma rana ce da ma'ana ranar da aka haife ni ranar Litinin, sannan kuma rana ce aka aiko ni a cikinta. To kaga ma'ana ranar da aka fara masa wahayi kenan ita ce ranar Litinin, sannan kuma ranar Litinin aka haife shi. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Ibn al-Qayyim yake cewa babu saɓani akan cewa an aiko manzon Allah ne ranar Litinin. Duk malamai sun tafi akan wannan ƙauli ga baki ɗayansu. Tambaya ta 31, yaushe wahayi ya fara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaushe aka fara masa wannan wahayi? Ya zo a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa farkon abin da aka fara wa manzon Allah wahayi da shi shine ma'ana mafarki na gaskiya. Ya kasance baya ganin wani abu a cikin mafarki face ya zo kwatankwacin hasken asuba, ya zo ya faru a fili. Shi yasa take cewa to a wannan lokacin sai aka sanya wa manzo Allah son keɓanta daga cikin mutane. Ya kasance yana keɓanta a kogon Hira sai ya tafi. To a lokacin da yake cikin wannan keɓanta a kogon Hira yana bauta, sai mala'ika Jibrilu ya zo masa, mala'ika kenan, ya ce masa yi karatu. Sai manzo Allah yake cewa ni ba mai karatu ba ne. Har ya gaya masa so uku, ikra ikra ikra. Manzo Allah yana cewa ma ana biqari'in, ni ba mai karatu ba ne. Saboda haka daga nan sai ya karanta masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram, allama bil ikra wa rabbukal akram, zuwa ayoyi guda biyar. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To ya karanta masa wannan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hikima ce ta Allah Maɗaukakin sarki akan cewa manzon Allah ya zamto ummi wanda baya rubutu baya karatu. Menene hikimar haka? Malamai suka ce saboda manzon Allah ya zamto an kare shi daga sanya wa mutane shubaha a cikin ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani. Da manzon Allah ya kasance yana iya rubutu yana iya karatu, to wani zai ce shi ya ƙirƙiri Ƙur'anin ya rubuta da kansa. To sai aka toshe wannan kafar, aka sa manzo Allah shi baya rubutu baya karatu, kawai wahayi ake masa daga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan hikimar da ta sa aka sanya manzo Allah ya zamto ummi kenan, sai dai a yi masa wahayi. Allah yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun. Allah ya ce hakika baka kasance ba ya ma'aikin Allah kafin wannan alqur'ani ba karanta wani littafi ba, sannan ba kai ka zana shi ka rubuta shi da hannunka ba shi alqur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Ankabut aya ta 48. To kaga wannan shine hikimar. Tambaya ta 32, me manzan Allah ya aikata lokacin da aka zo aka yi masa wannan wahayi na aya suratul Alaq, ayoyi guda biyar ɗin nan, tunda sai da ya kama shi ya matse shi, ya sake kama shi ya matse shi, ya sake kama shi ya matse shi. To a karo na uku sai ya karanta masa wannan, ya karanta masa wannan ayoyi guda biyar. To da aka yi wannan me ya faru? Manzo Allah ya tafi zuwa wajen matarsa Khadija radiyallahu anha, ya ba ta labarin abin da yake faruwa. Mala'ika ya zo masa, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma har ya matse shi, zazzaɓi ma ya rufe shi. Ya ce zammiluni, zammiluni, ki rufe ni, ki rufe ni, samo bargo a lulluɓe ni, saboda abin da ya same shi matsan mala'ika da kuma zazzaɓi da ya rufe shi. To me ma tambaya ta 33, me Nana Khadija ta aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mata wannan abin da ya faru? Sai manzon Allah, Nana Khadija take cewa ba haka ba ne ya ma'aikin Allah, wallahi na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa wulaƙantar da kai ba ya ma'aikin Allah, domin kana sadar da zumunci, kana taimakon, kana faɗin gaskiya, in za ka yi zance gaskiya kake faɗa, sannan kana ɗaukan nauyin wanda yake ba shi da shi, sannan ya ma'aikin Allah kana taimakon dukkan wani nau'i na gaskiya, abin da yake ya shafi alkhairi, to kana ƙoƙari ka ga ka taimaka wannan. Wallahi Allah bai taɓa wulaƙantar da kai ba, akwai alkhairi a cikin wannan al'amari. Zancen na Khadija, wannan zancen da ta yana nuna ma'ana rinjayen hankalinta Da kuma tunanin da take mai kyau da shi, tana da tunani mai kyau, da kuma falalarta, da yanda Allah maɗaukin sarki ya fifita ta, ya ba ta fikira, saboda ta ga manzo Allah a yanayin tashin hankali da damuwa, ta kwantar masa da hankali, saboda hikima da Allah ya ba irin wannan mata na wannan lokaci, musamman ita Nana Khadija, Allah ya mata wannan baiwa. Tambaya ta 33: me za mu fahimta daga cikin zancen Nana Khadija, wancan zantuttukan da ta gaya manzon Allah, yana kaza, yana kaza, yana kaza? Wannan yana nuna cewa za mu fahimci cewa an so a haƙurƙurtar da wanda yake cikin wani yanayi, mummunan yanayi da ya shiga. Kamar misali a ce abu mara kyau ya samu mutum, to an so a ja shi a jiki, a ebe masa kewa, a kwantar masa da hankali, a yi masa nasiha, sannan kuma a inganta ra'ayinsa cewa lallai kana kan gaskiya, ka ƙara haƙuri akan wannan abun da kake ciki. To shine abin da Nana Khadija ta aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kwantar mai da hankali a wannan lokaci.